Iya daga cikin haruffa na girmamawa in za ka kira mutum. Idan na juya na ce ya Ibrahim, ya Musa, ya Isa, ya fi girmamawa da in ce Musa, Isa, Ibrahim. So da haka shaki aiki da ya kaza, Ƙur'ani yakan yi ne don girmamawa. So da haka duk inda kaga an yi aiki da harfin nida, to ana girmama wannan munadi din ne, wanda ake kiransa ana girmamawa. Don haka wannan wata karama ce ake nuna mana na Maryam da aka mala'ika ke adiresinta da cewa ya Maryam. Mafhum? Tayyib. So da haka idh qalatil mala'ikatu ya Maryamu, ya ke Maryam, inna Allah astafaki, Allah ya zaɓe ki. An maimaita zaɓi biyu gare ta. Inna Allah astafaki na farko, wa tahharaki, sai kuma aka ce wastafaki. Aka maimaita istafa na farko kuma a gaba na nawa? A gaba na uku. Inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki. Na farko inna Allah astafaki, Allah ya zaɓe ki. Me ake nufi da wannan? Wannan dalili na maimaitawa na kiran kalmar istafa ya sa malamanmu na ƙur'ani sun ƙara wa juna ilimi da yawan gaske akan matsayin Maryam. Wasu daga ciki suka ce kalmar istafa kawai da Allah ya nuna ga Maryam, a fahimtarsu shine ita Maryam ana ɗaukanta a matsayin annabiya ce. Shi yasa akwai masu fahimtar Maryam annabiya ce. Shi yasa mafiya yawa za ka ga waɗanda suke da fahimta sun fi ishara da Maryam sai su ce alaihas salamu. Musamman ko a karatunmu na warshe wancan aka kira suratu Maryam ana kiran alaihas salamu. To wanda kaga ya kira alaihas salamu masu karkata ne ga cewa a cikin annabawa akwai mace, kuma macen nan ita ce Maryam. Ɗaya kenan. Dalilin su na biyu kuma duka Ƙur'ani kamar yadda ya gaya muku garatu da ya gabata kamar darasi na uku a baya, ita kaɗai ce duk Ƙur'ani mace da Allah ya kira sunanta a fili. Duk Ƙur'ani babu sunan mace, sunan da ake kiranta da shi in banda Maryam. Ai karrama akai iyaka, kuma ba ɗaya ko biyu ko uku ba, sau 24 Allah ta'ala ya kira sunanta. Sau 11 ita kaɗai, sau 13 tare da wa? Tare da ɗanta. Mafhum?